Gaskiya wannan wahalan mai sai dai addu'a. Tsakanin da Allah sai dai addu'a, saboda gashi ni dai direban mota ne. Da zan zuba man 3,000, 4,000, zan iya samun 15,000, 10,000 da shiya. Amma yanzu har ga Allah in ka zuba man 10,000, tsakanin da Allah da ƙyar ne za ka samu abin da ya kai 4,000 ko 5,000. Yawanci ma idan ina akwai abokaina wanda nake tare da su ya sama da mutum huɗu ko zuwa biyar, duk sun aje motocinsu gaskiya. Muna roƙon gwamnati don Allah don Annabi ta duba mu sassaucin rayuwar nan na wannan gehen mai, don Allah don Annabi a sanya ya za a yi mu.
Wasu suna ganin kamar gidajen man suna da mai, sun ɓoye mai ne, sai mu 'yan black market suke saidawa. To kuma a zahirance gaskiya ba hakan take ba. Kamar yadda dai ka ganin gidan man ba su da mai, mu ma haka muka gani babu mai ɗin nan, sai 'yan kasuwanmu da ke zuwa siye sai su siyo su kawo, mu ma mu siye wurin su mu saida.
Babu wani abin da Najeriya za ta yi ya zama mata mafi muhimmanci a ɓangaren man fetur kamar ta samu yadda za ta tace man fetur ɗin a gida Najeriya. Tunda abu ne wanda Allah ya ƙaddari a Najeriya tana da shi, iya dai matsalar kawai wajen tacewan ne. Saboda haka a samu a tace, in an tace za a samu sauƙin abin da ake yi.